Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, a wannan aji na How to Read in English Language in a Simple Way. Kamar yadda zan rubuta muku sunan ajin a sama. How to read in English, how to read in English language, in English language in a simple way, in a simple way. Class 2, Class 2, lesson 23. Lesson 23. Idan mai sauraro bai man masu bibiyan mu ba su manta ba, a wancan darasi mun yi a sentences akan ɓangaren wasu wasula ko wasu abubuwa da suke tasiri a karatun Turanci, TIO, SIO da TURE, har muka zo muka yi sentences ɗinsu. To kuma na yi alƙawari in Allah ya yarda a darasi na gaba za mu zo C, wato ma'ana zan muku bayani yadda C yake ba da sauti daban-daban a karatun Turanci. Ma'ana shine yana ba da sauti kala biyu. Yana ba da soft C kamar haka, shine nan topic ɗinmu. Soft C. Wato soft C. Muna da soft C, muna da strong C. To yau za mu tattauna ne akan yadda soft C yake da kuma irin kalmomi da suka shafi dalilan da yasa ya zama soft C. Soft C, a kowane lokaci in kai ka ji an ce soft C, to duk da ka ji C ta baka sautin S, to shine ta baka soft C. Wato ma'ana idan na haka zai soft C gives S sound, in bracket kenan zan sa S sound. Soft C ita ce mai bada ainihin S sound. Duk da ka ji C ta baka ainihin sautin S a karatun Turanci, to ita ce ainihin za a sa mata, wato za ta bada sautin S. That is C, shine ake kira soft C. Albishi abin da muka yi a wannan darasin, darasi na gaba sai mu yi muku strong C. To ta yaya za a yi ka gane ainihin soft C yayin da kake koyon karatun Turanci? Kar mu manta fa muna wannan aji ne na How to Read in English Language in a Simple Way, Class 2, Lesson 23. Yayin da kake karatun Turanci, zaka ji wani C ɗin an faɗe shi da sautin S, wani sautin K. To wai sai ka dinga tunanin to ta yaya ne zaka gane? Saboda kar ka zo don so da yawa masu koyon karatun Turanci suna samun matsala idan su zo C mai sautin S, wato soft C, sai kaga sun kira shi da sautin K sound, ma'ana da strong C. To ba haka ba ne. Dole wani kuma kaga strong C ne, sai ka ji mai koyo ya faɗe shi da soft C, wato mai sautin S a maimakon mai sautin K. To duka dai abin yakan zo a haka. Domin a kawar da irin waɗannan ruɗani da wannan matsala ko wahala da mai koyo ke sha, to in Allah ya yarda a yau a wannan darasi za mu bi sau da ƙafa bakin gwargwadon fahimta na don in ma mai koyo bayani yadda in ya ga C da wani yanayi zai kira shi da sautin S, ma'ana ita ce ake kira soft C. To shi ne zan yi bayani. Idan mai koyo ya ga ainihin C an sa mata wasalin E, misali idan an sa mata wasalin E, za ta ba ka ainihin sautin S. Idan an sa mata wasalin, wato ma'ana Y, Harafin Y a matsayin shi na wasali, to zai baka sautin S, zai baka S sound. Idan ka ga C an sa mata wasalin I, za ta baka ainihin S sound a wasu kalmomin. Bari sa mai koyo title ɗin ya gansu da kyau saboda ya fahimci bayanan da nake yi kai tsaye, saboda yayin da muka shiga jero kalmomin kamar yadda ya gansu a nan sama, zai fahimci irin yadda abubuwan suke. S sound. Idan ka ga wasalin E, Y, I, to shi ne kamar yadda na faɗa, zai baka S sound. To yanzu za mu je inda yake ba da wasalin wannan. Idan C ya ba da wasalin E, to insha Allah ka zo karatunka za ga ya baka S sound, ma'ana shine ta fito a soft C ɗinta. To yanzu za mu je kalma na farko. Idan ka ga haka, kun ga C an sa mata wasalin E, to ba ka ce K ba, sai dai ceremony. To yadda wasu sa'i ɗalibai na da nake karantar da su, wani ya zo ya ga kalma mai wannan sai ce ceremony. To ba haka ba ne, ka ga ya faɗe shi da strong C kenan, sai dai ka ce ceremony, ceremony. Sai muna da wata kalma center, center. Center muna da kala biyu. Wannan shine British word, sai kuma muna da American word na center. To yadda shi wannan ya fi wannan shine wannan zaka sarrafa shi ka fitar da wasu kalmomi. Yanzu misali wannan center ɗin zaka iya rubuta central. Kaga ita wannan R ɗin an canza mata wasali, a sa mata A, ta ɗaura L, ta zama central. Amma wannan kuma za ka iya canza ta ba, ita ce American word ɗin kenan. Duk idan mutum yana kallo da kyau, duk lokacin da America ta kawo wani sanarwa ko wani taimako aka rubuta abin, in dai har za ka ga an rubuta wani abu center, to za ka ga irin yadda suka rubuta kenan wannan center, za ka ga ER ne ya sa mata ɗin. Ita kuma na British, ma'ana na England, Britain word shine center, ga shi nan TRE. To ita za a iya juya ta na a samu central, za a iya samun centralization, za a iya samun da dai sauransu. To da fatan ainihin mai koyo ya gane wannan da kyau. Amma dai all our concern is to understand that C can give you S sound if E vowel appear in front of C, kamar as a vowel of C. So therefore, ceremony, center, center shi ma wannan kamar yadda na faɗa, British and American words. To bari mu je na gaba, mu sami nan ya bullo a farko, duk sun bullo a farko ne nan. To idan su bullo a ƙarshe kuma za ka iya samun su place, place. Kaga ɗaura C ɗin saboda tana da wasalin E. Sai muna da race, muna da face, face, sai cement, cement, advice, advice. Sai muna da recent, recent. Muna da disease, disease. Muna da ancestor, ancestor. Idan mai kalla da kyau zai ga irin yadda muka sami C mai soft C, wato wanda yake da wasalin E, wasu sun bullo a ƙarshe, wasu sun bullo a farko. Kuma zan ɗan maimaita kafin mu je next ainihin wani ainihin C ɗin. Kamar yadda aka gani, C idan ta bullo da wasalin E, to ga su nan mun ga gansu, wasu bullo a farko, sun bullo a ƙarshen, ɗaure su. To ga su: ceremony, center, center, place, race, face, Cement, advice, recent, disease, ancestor. Da fatan mai koyo masu bibiya sun gane yadda wannan yake. To, bari mu je gaba mu ga yadda idan ya zo da wasalin Y, ma'ana Y ta ɓullo a matsayinta na wasali, za ta ba mu ainihin ita ma a soft C. Muna da fancy. Kun ga Y ne ya ɓullo a matsayin shi na wasali. Y, in za ku iya tuna a baya mun yi Y mai sautin E idan ya ɓullo a wasali. Ina fata masu bibiya na sun fahimci wannan. Muna da fancy, sai legacy, legacy. Muna da mercy, muna da legitimacy, legitimacy. Muna da pharmacy, pharmacy. Muna da literacy, literacy. Kuna kallon da C ɗin yake ɓullo a ƙarshe da Y, literacy. Muna da C, da siamit, siamit. Sai muna da C, scenic, scenic. Wannan C ɗin, kafin mu je, tana ɓangaren strong K, a strong C, sorry. Ba za a ɗaure ba, a bata S sound ba tunda an ɗaure ta ne. Idan mun zo shi kuma strong C, duk za a yi bayanin su dalla-dalla don mai koyo ya gane, ko a ce cynical. Sai kalma na gaba, scenarios, scenarios. Sai scenaroid, scenaroid. Duk kalmomin Turanci ne. Akwai sinsin, sinsin. Idan mai koyo kalla da kyau, zan yi mai bayani a zan sake karantawa. Idan ka ga Y ya ɓullo a wasali an sa ma C, to C da za ta baka soft C, ma'ana S sound. Nan muna da fancy, legacy, mercy, legitimacy, pharmacy, literacy, ceramic, siamit, sorry, cynical, scenarios, scenaroid, sinsin, sinsin. Duka suna kalmomin Turanci ne. To, yanzu za mu je ainihin wasali inda C ɗin yake sake bada soft C a wasu kalmomi da suke ɓullowa da wasalin I. I. Yanzu za mu je wannan, mun yi wannan, mun yi wannan, sai wannan. To, muna da kalmomi kamar haka. City. Kun ga S I, I, C I, sorry, C I sai ta bamu soft C, ma'ana S sound. City, ba za a ce kitty ba. Kar mai koyo ce kitty, sai dai city. Da saboda zai ji kaman an fi kiran C ɗin da sautin K, ba haka ba ne. City. Sai recite. Recite. Sai ita kalma ita kuma site. Sai cinema. Cinema. Ba za a ce kinema ba ko cinema, ba haka ba ne, sai dai cinema. Don mai koyo wanda ya iya karatun Hausa zai iya ce mishi cinema, cinema. To amma kuma ya yi bakin ƙoƙarin shi tunda ya iya karatun Hausa. To amma sai dai ka ce cinema. Sautin S. Sai kuma sifa. Sifa.
Sai suicide. Nan gashi C ɗin ya ɓullo a tsakiya, yana da wasalin I, ta ba mu soft C, that is S sound, suicide. Sai muna da decide, shi ma gashi. Sai muna da facial, facial ko facial, C S sound. Sai facility, facility. Sai muna da social, ko ka ce social, social ko social. Sai facilitate, facilitate. Sai na ƙarshe a nan muna da juicier, ko mu ce juicy. Ok, yes, haka, juicier, saboda muna ɓangaren I, juicier. To gashi nan ma I ɗin ya bamu, ya ɓullo a C ɗin ya ɓullo da wasalin I, muka samu C, that is S sound. To da fatan mai ko sun fahimci wannan da kyau. Yanzu zan maimaita wannan kafin mu maimaita duka, mai koyo ya ji su da kyau. A C idan ya ɓullo da wasalin I, kamar yadda na jera su a nan, shine na ƙarshe. Muna da city, kamar yadda na ce ba za ka ce kitty ba ko city ba, sai dai city, recite, site, cinema, cipher, suicide, decide, partial ko partial, facility, social ko social, facilitate, juicier. Da fata an gane yadda C in yi bullo da wasalin I yake ba da S sound, that is soft C. To yanzu za mu maimaita saboda mai koyo ya fahimta da kyau. Saboda mai koyo ya fahimce su da kyau a wannan karatun da muka yi a wannan aji mai albarka na How to Read in English Language in a Simple Way, a wannan tasha mai albarka na Arewa S Samoran Lesson Kauru da ke YouTube. Muka ce topic ɗinmu soft C, that is C mai sautin soft C gives S sound. Sautin C yana kan ba da sautin S idan ya zo da C ɗin tana da wasalin E, ko a ba sa mata Y a matsayin shi na wasali, ko a sa mata wasalin I. Sai mu zo ɓangaren farko da muka faro, shine E, C idan ya bullo da wasalin E, shine muke da ceremony, center, center shi ma kamar yadda na riga na yi bayani, British word, nan kuma American word. Place, race, pace, face, cement, advice, recent, disease, ancestor. Kun ga kaɗan daga cikin yadda wannan fa kaɗan daga cikin kalmomi ne masu wanda suke zuwa da C wanda wasalin E da za su ba mu sautin S, wato S sound, da suke aiki a matsayinsu na soft C. Da fatan an gane maimacin wannan da na yi yanzu, domin maimacin yana taimakawa mai koyo ƙara fahimtar abubuwa yadda ya kamata. Wani sai ga bai gane a farkon darasin ba, amma ƙarshen darasin sai gane duk abubuwan da yake tafiya. Shi yasa muke ba masu bibiya shawara da su daure idan sun fara kallo, su daure su kai har ƙarshe, saboda a ƙarshen nan ana yin wasu abubuwa masu muhimmanci ta yadda ba kwa tunani. To da fatan an fahimce ni. Sai muka je soft C na gaba. Idan ka ga C an sa mishi Y a matsayin shi na wasali a kalmar Turanci, to insha Allah shi ma mafi rinjaye yana bada ainihin S sound, that is soft C. Muna da fancy, legacy, mercy, legitimacy, pharmacy, literacy, siamite, cynical, scenarios, scenaroid, sinsin. Da fata an gane wannan. Sai mu je da YIC, idan sa mishi wasalin I zai ba mu S sound. Muna da city, recite, site, cinema, cipher, suicide, decide, facial ko facial, Facility, social, facilitate, juicier. To, da fatan masu bibiyan mu a wannan aji na class 2 lesson 23 na How to Read in English Language sun gane yadda muka sami soft C. Yayin da kake karatun Turanci kaga C da irin waɗannan wasula da aka sassa mishi, to in Allah ya sa da daga yanzu in har ka gane wannan darasi, to in Allah ya sa da daga yanzu da zarar ka gansu za ka gane cewa soft C ne, ma'ana C ne mai sautin S a karatun Turancinka da kake yi. To, da fatan an gane wannan, kuma da fatan Allah ya sanya ma wannan darasi albarka. Kullum a har kullum na ƙara miƙa roƙo na ga masu bibiyan mu da a daure idan fara kallo daga farko a kai shi har ƙarshe, saboda bayanai ne masu muhimmanci ake yi ta yadda za ka ƙaru ko ta yadda za ku ƙaru sosai game da abin da ake koya muku a irin wannan aji mai albarka a wannan tasha na Arewa Samuel Lesson Kauru da ke YouTube. To, shi sa a kowane lokaci muna sha'awan masu bibiyan mu su daure su dinga bibiyan mu a cikin YouTube ɗin, su dinga kallo, ma'ana masu downloading da su yi haƙuri a riƙa yi ana kallo mana a ciki don mu ci gaba da amfana da abin da muke ɗora muku. Kuma kuna amfana, mu ma insha Allahu muna amfana da irin abubuwan da ake ɗora muku. To, da fatan an ji roƙona kuma za a rinka aiwatarwa yadda ya kamata. Allah ya sa mu dace. Da fatan Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. Idan kai baƙo ne, kai ƙoƙari ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all domin ci gaba da ganin ƙayatattun darussa a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru, domin ci gaba da farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Da fatan ainihin an fahimci wannan darasi yadda ya kamata. Kuma ga namban waya na nan, mutum yana ƙarin bayani, insha Allahu ba matsala ba ne. Kuma Allah ya ci gaba da yi mana jagora, ya sanya mu wannan darasi albarka. Kuma duk da dai ana yin gwari-gwari, ma'ana dalla-dalla, kila a hakan wani sai ji yana neman ƙarin bayani akan wani abun. To, da fatan an fahimta. A har kullum dai naku Ashiru Umar. Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. A darasi na gaba insha Allahu za mu je, kamar yadda na faɗa tun a farko, mun fahimci soft C yau. Insha Allah za mu je strong C shi ma, a ga da wani wasali da wani wasali ne idan suka bullo a sa ma C zai ba mu strong C. To, insha Allahu a ci gaba da bibiyan mu, kar a gajiya. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.